بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin na al'imam Abu Zakariya Annawawi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 78, kuma muna cikin babul amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, babin da ke bayani akan mahimmancin umarni da kyakkyawan aiki da hana munanan ayyuka. A satin da ya gabata mun karanta wasu daga cikin ayoyin da Imamun Nawawi ya kawo. A yau kuma za mu ci gaba insha Allah. Za mu tashi inda Imamun Nawawi ke cewa qala ta'ala wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Suratul Kahf, Ubangiji ta'ala ce wa qulil haqqu min rabbikum, wa qul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan addinin Alqur'ani da musulunci da tauhidi alhaqqu min rabbikum, gaskiya ne daga wajen Ubangijinku. Faman sha'a falyu'min, duk wanda ya ga dama ya imani, wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya kafurce. Wato addini dai addini ne, addinin musulunci addini ne na gaskiya. Ko ka imani da shi ko baka imani da shi ba, yana nan a matsayinsa na gaskiya. Rashin imaninka da shi bai zai sa ya zama ƙarya ba ko ya zama ɓarna ba. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce in ka ga dama ka yi imani, in ka ga dama kar ka yi imani. To a nan ba an ba da zaɓi ba ne, amru tahdidin ne, wato tsoritarwa ne Ubangiji ta'ala yake yi. In ka ga dama ka yi imani, in ka ga dama kar ka yi imani. Ba wai ana baka zaɓi ba ne duk wanda ka yi ɗaya ba ne, a'a, dole ka ne ka yi imani. Sai dai ana maka gargaɗi cewa fa idan ba ka yi imanin ba ma, to ka jawo kanka bala'i ne da masifa, kuma abun a kanka dai tsaya. Shi yasa ayar ta ci gaba ta ce inna a'tadna lizzalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Ubangiji ta ala ce wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama kare, amma dai mun tanada wa kafurai waɗanda ba su yi imani ba wutar jahannama, wanda hayaƙin wutan da ta yi musu katanga za ta kewaye su. Idan sun nemi taimako a taimaka musu saboda ƙishirwa, sai a ba su ruwa na narkakkiyar dalma a ce su sha. Idan sun sha sai ta yayyanke musu abin nan kayan cikinsu. Shi yasa Ubangiji ta ce bi'sa sharabu, tir da abun sha, a ce dalma ne ita ce ruwan shanka. Wasa'an murtafaqa, wurin shakatawan yayi muni, ita ce wutar jahannama, a ce nan za a saka a ciki kuma a ce shaƙatawa kake, wannan yayi muni. To ƙarshen ayan shi yake nuna a sai dama ba ana cewa ko kai imani ko kar kai ɗaya ba ne, a ana tsorita ka ne. Don Ubangiji ta'ala ya bayyana kowace hanya, hanya mai kyau da mara kyau. Mai kyan ya faɗi sakamakonsa, mara kyan ma ya faɗi sakamakonta. Wa hadaina hun najidain, Allah ta'ala ce mun shiryar da su tafarki guda biyu, mai kyau da mara kyau. To a nan ma haka ne. Idan ka yi imani shikenan sakamakonka aljanna ne, idan baka yi imani ba kuma sakamakonka wutar jahannama ne. Kuma idan ka shiga za ka dawwama a ciki har abadan abada. Kuma wuta ne za ta kewaye ka ta maka katanga sama da ƙasa, gefe da gefe, babu ta inda za ka fita. Idan ka ji yunwa za a baka bishiyan zaƙƙum, wanda wannan bishiyan wata irin bishiya ne mai ɗaci, wanda shanta azaba ne, kana sha za ta yayyanke maka hanjin cikinka. Wasu malamai suna cewa da za a ɗigo da ɗigo ɗaya na ruwan bishiyan da ya ɓata ruwan duniya gaba ɗaya. Wannan bishiyan za a ba mutum ta ƙaya ta yayyanke masa hanjin cikin, sai je yana jin ƙishirwa kuma sai a ba shi ruwa na narkakkiyar dalma da kuma ɗiwon ‘yan wutan jahannama tafashishi, sai a ba shi ya sha.
Shikenan ya je ya ƙara yayyanke masa hanjin cikinsa, ya gwammace ma da bai nemi abincin ba ko bai nemi ruwan ma. Saboda haka duk lokacin da ya buƙaci wani abu in an bashi, to azaba ne, azaba ce kawai. Shi yasa Ubangiji ta ce yashwil wujuh, shi wannan ruwan yana narkar da fiska, yana ƙona fiska. Yanzu shayi idan ka ɗauko za ka sha, kana kaiwa fiskan ka ji da zafi yana ƙona, kaga za ka ajiye, ka bari yayi sanyi ko ka fifita sai ka sha. To amma a lahira baka da wannan daman. In ka ɗauko za ka sha tafashashen ruwan ko dalman ko ɗiwan, kana ganin za ta ƙona kan, tana ƙona kan kuma dole ka sha a haka. Kafin ya shiga ciki ya yayyanke hanjin cikin ma ya ƙona fiska gaba ɗaya. Wani yastanghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh, yana ƙona fiska, yana gasa fiska, kuma ba yanda ka iya, dole ka kuma ka kai shi bakinka ka haɗiye kuma. Wannan ita ce azaba ta wutar jahannama. Duk wanda bai imani ba wannan azaban tana jiransa. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara imanin mu. Ubangiji tana cewa fallazina kafaru quddi'a lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid. Za ma tufafi, duk wanda bai imani ba za a masa tufafi na wutar jahannam, kuma ana zuba masa ruwan zafi daga samansa, ga mala'iku kuma suna dukansa da guduma. Idan an buge shi sai ya tafi ƙarƙashin ƙasan wutan jahannama, zafin sai ya fito da shi sama, sai kuma mala'iku zabaniya su sake dukansa da guduma ya tafi ƙasa. A haka har abadan abada, babu ranan da zai samu sassauci. To imani da Allah shine abin da ya fi komai mahimmanci. Idan baka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba, to ka yi asara duniya da lahira. Sai ce wa ƙala ta'ala, Allah ta'ala ce fasda bima tu'mar, ka tsaga abin da aka umurce ka da shi, wa arid anil mushrikin, ka kauda kai ga barin mushrikai, ba ruwanka da su. Ma'ana ka bayyana addinin musulunci, kar ka ɓoye, kar ka damu da zagin mai zagi ko sukan mai suka ko cutarwa mai cutarwa. Duk abin da suke ka ɗaga kanka kaman ma baka ji ba. Su wannan ayan ta sauka ne bayan an yi shekara 3 ana kiran mutane zuwa ga musulunci a sirrance, ba dama a bayyana. Manzala san suna dai zo ya same ka ya ce kai imani, shi manzon Allah ne. In ka gamsu kai imanin, kai ma ba za ka ga wani ba. Kowa yana ɓoye imaninsa saboda mutanen Makka za su cutar da shi. To shi kenan ana tafiya a haka shekara 3 ana wannan da'awa ta sirri. Su Abubakar suka amsa, su Abdurrahman bin Auf, su Usman, wanda sai na Abubakar ya je kira su, suka amsa kira. Su Khadija sun yi imani, Ali bin Abi Talib ya yi imani. To haka ake zuwa 'yan jama'a 'yan kaɗan ana mitin a wani gida, Darul Arqam ibn Abi Arqam, a nan ake mitin a sirrance, ana tsorace. Sai da aka yi shekara 3 a cikin haka, ba dama ka fito a fili ka ce a yi imani. To bayan shekara 3 ne fa sai aka cewa manzo sama ya bayyana abin da aka umarce shi da shi, ma'ana ya isar da wannan manzoncin zuwa ga dukkan halitta gaba ɗaya don hujja ta tsaya a kansu. Idan ma baka yi imani ba to an tsayar maka da hujja, in kuma ka yi imani dama abin da ake buƙata kenan. Yanzu kan ɓoye-ɓoye ta ƙare kenan, ta fanjama fanjam, ko da za a cutar da su su tashi su bayyana imaninsu. To wannan haka aka dinga yi har sai bayan shekara 3 ana shan wahala da wannan bayyanawan, ana cutar da musulmi, ana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da a zo a abin a ɗora masa tumbi na raƙumi, akwai kashin a ciki, a zo a zuba masa a kansa yana sujjada a Makka.
Ko mahaifar akuya, ko a zo a shaƙe shi yana sujjada. Har sai na Abubakar wata ran da ya zo ya ga an shaƙe shi, ya kasa haƙuri, ya tashi ya zo ya buge mutumin, ya ɓamɓare manzo Allah sama, ya buge wannan mutumin. Domin ana zaune ne a Ka'aba, sai manzo sa yake cewa wa zai zo ya shaƙe wannan mutumin. To sai wani kafir ya taso ya shaƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ce masa Ibnu Mu'aydin. To ya zo ya shaƙe shi, sai na Abubakar sai ya tashi ya zo ya buge shi, ya kuɓutar da manzo sama, ya yadda shi a ƙasa, ya ce ataqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Za ku kashe mutumin da ya ce Allah shine Ubangiji na, alhalin ya zo muku da hujjoji daga wajen ubangijinsa ko Ubangijinku. Haka kawai za ku kashe shi. Shi yasa ake cewa Abubakar shine awwalu man dafa an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, farko wanda ya kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai bayan shekara 6 sai na Umar da sai na Hamza suka musulunta a shekara ɗaya. To a nan ne fa aka samu dama dama. Sai na Hamza sababin musuluntansa taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi. Wani ya zo Abu Jahal ya mari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Kaaba. Shi kuma baya nan, yana shigowa, yana daidai wajen Safa zai shigo Kaaba, sai wata baiwa ta tare shi. Ta ce baka ga abin da aka yi wa ɗan uwanka ba, Abu Jahal ya mare shi. Shine ya shigo ɗakin Kaban ya mari Abu Jahal, ya rama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin bai musulunta ma, ya rama masa, an taɓa ɗan uwansa. To sai suka kama cacar baki. Abu Jahal ya ce masa kana kan addininsa ne? Sai ce i, ina kan addininsa. Shikenan sababin musuluntansa. Sai dangin Hamza suka ware za su bi bayansa, mutanen Abu Jahal su ma suna goyon bayansa. To Abu Jahal da ya ga dai abun zai ɓaci sai ce a ƙyale shi, na bugi ɗan ɗan uwansa ne. To daga nan kuma musuluncin sai na Hamza ya kyau. Dama kuma ko a zamanin jahiliyan ana tsoronsa. To kuma sai kuma ake shakkan taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai na Umar shi ma musulunta a wannan shekaran. Shi ma kuma abun tsoro ne a cikin jama'arsa a zamanin jahiliya. Bayan ya yi ta yi wa manzon sama abubuwa daban-daban, ya je ya samu ƙanwarsa da mijinta sun musulunta, ya ji labari ya je cutar da su, suka nuna masa ba gudu ba ja da baya. Ya je suna karanta suratu Taha, shikenan sai kuma imani ya shige shi. Sai ya tafi wajen manzala sama zai je musulunta har gida. Da ya shiga wajen manzala sama, manzala sama ya ce masa haba Umar, har gida ma sai ka bi ka cutar da ni? Duk cutar da ni da kake a waje bai isa ba sai ka zo har gida. Bai san ya zo musulunta ba ne. Shikenan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah, sai musulunta. Shikenan sai ke tambaya manzala sama, me yasa muke ɓoye addinin mu? Manzala ce masa ai ba mu da ƙarfi ne. Ce shi kan zai bayyana addinin sa ko ina. Yace wallahi ma min majalisin jalastu fihi bil kufri illa jalastu fihi bil iman. Yace duk inda naje na zauna na bayyanar da kafirci, sai na koma wurin na bayyanar da imani na. To daga nan kawai ya kama bayyanar da musulunci, sai kuma aka ji tsoro. To shi sai na Umar mutum ne wanda yake jarumi, ka san kowa da yadda Allah yake halittansa, shi ko babu tsoro a cikin lamarinsa, jarumi ne. Shi yasa shaidan ma tsoronsa yake yi. Don manzo sun ya ce ma salaka Umar fajjan illa salaka shaidanu fajjan ghaira fajji. Sai na Umar bai shiga wani wuri ba, wata hanya ba, face shaidan ya kama wata hanya daban ba hanyarsa ba. In dai ya ga hango shi kaucewa zai ya koma wata hanya, saboda tsoronsa da yake yi. Shi yasa da ya zo yin hijira ma a bayyane ana yi a ɓoye, shi ya ce a'a, ya ɗauki guzurin sai kewaye ɗakin Ka'aba ya zare takwabinsa. Ya ce duk wanda yake so mahaifiyarsa ta yi asaransa, matansa su zama zawarori, ‘ya'yansa su zama marayu, to ya bi ni bayan gari zan yi hijira zuwa Madina. Babu kafurin da ya bi shi. To shi yasa manzo sun ya ce law kana nabiyyun ba'di la kana Umar. Da za a yi wani annabi bayana da zai zama Umar, saboda jaruntakansa babu gudu babu ja da baya. To.
Manzala sassama an umarce shi ya bayyanar da al'amarinsa a fili. To kafin wannan an saukar masa da wa'anzir ashiratakal aqrabin, kai wa ƴan uwanka na kusa wa'azi, su ne ashira, danginka. To wata ran ya kira su dai musu wa'azi, zai musu gargaɗi. To da aka zo ya tara ‘yan uwansa, danginsa kenan, a ciki akwai Abu Talib, akwai kuma Abu Lahab. To shi Abu Lahab ya san me manzo sun zai, tunda ya san kuskus din, duk ɓoye wanda ake dai suna da labari. To sai yake gaya manzo sun cewa kar ka zo mana da wata magana fa irin ta yara, kar ka mana yarinta a nan, tun kafin yayi magana, kar ka yi mana yarinta. So manzo Allah sama a wata riwayan sai shiru bai ce komai ba, har sai daga baya sake kiransu. Suka haɗu mutum 45. Ya zo ya haɗa su a wuri guda, ya ce musu innar ra'ida la yakzibu ahlahu. Shi fa shugaba baya yi wa iyalansa ƙarya, yana gaya musu gaskiya. Ma'ana yanzu idan mutum gwamna ne ko shugaban ƙasa ko wani minista, zai iya zuwa ya fito a rediyo da talabijin ya ta ƙarya, amma ya koma wajen matansa da yayansa kuma zai ga musu gaskiyar lamari ga inda yake. So da ba a tsoron wani abu kuma a dangane da su. Ma'anansa shine ko da a ce zan yi ƙarya, ballantana ba zan yi ba, ai ba zan muku ƙarya ba, ko yan uwana ne, zan ga muku gaskiya. Shikenan sai ya ce wallahi allazi la ilaha illa huwa inni la rasulullahi ilaikum jami'an, inna rasulullahi ilaikum khassatan wa ila nasi ammatan. Yace na rantse da wanda babu an bauta da gaskiya sai shi, ni manzon Allah ne zuwa gare ku a keɓance da kuma zuwa ga mutane gaba ɗaya. Domin tunda an ce wa anzir ashiratakal aqrabin, kai wa ƴan uwanka na kusa gargaɗi, kaga a keɓance kenan. To can kuma sai aka ce abun nan ya ayyuhar rasulu, abun nan ya ayyuhar rasulu qul inni, ba ita nake nema ba, inni rasulullahi ilaikum jami'an, inni rasulullahi ilaikum jami'an, kace ni manzo ne zuwa gare ku gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. So da haka kenan ku zan muku wa'azi a keɓance, sannan kuma mutane ma zan isar musu da wannan saƙon. Kuma sai ce wallahi latamutunna kama tanamun wala tastayqizunna wala tub'athunna kama tastayqizun wala tuhasabunna bima amiltum wa innaha aljannatu abadan aw an-naru abada. Yace wallahi na rantse da Allah za ku mutu kamar yadda kuke bacci. Ai kowa yana bacci, kamar yadda kuke bacci na haka za ku mutu. Kuma wallahi za a tashe ku ranar alkiyama kamar yadda kuke farkawa daga baccinku. Kuma wallahi sai an muku hisabi akan ayyukan da kuke yi. Kuma wallahi makomar biyu ne, ko dai wutar jahannama ko aljanna har abada, ko kuma wutar jahannama har abada. In ka imani aljanna har abada, in ka kafurce wutar jahannama har abada. Babu wata makomar in ba wannan ba. Ya isar da wannan saƙon, Abu Talib ya ce masa ma a habba ilaina mu'awanataka wa ma aqbalana li nasihatika. Wallahi muna son mu dai za mu taimake ka, kamar ka ce wallahi za mu ba wanda ya fi mu son mu taimake ka akan wannan, kuma babu wanda ya fi mu karɓan nasiharka, za mu karɓa, za mu karɓi wannan nasiha. Shikenan sai Abu Talib kuma Abu Lahab sai ya ce abin da nake so da ku, ku kama hannunsa tun kafin wasunku su zo su kama shi. Ya ce wallahi inna la sau'a, ya ce wani abun kunya ne ka zo mana da shi, yake gaya manzo sun aya. Ya ce to ku riƙe hannunsa ku hana shi wannan da'awar tun kafin wasu su zo su fauce shi su gama da shi. Sai ya faɗi wannan maganan. Babbansa ne yana faɗa, Abu Talib babbansan kenan wanda ya rene shi, sai ce wallahi Lanamna'uhu ko lanamna'annahu, wallahi sai mun kare shi, za mu kare shi, lanamna'annahu, wallahi za mu kare shi, ba za mu bari a cutar da shi ba. Kaga shi ya gane gaskiya ne. To wani ana faɗansa sai ka ɗauka Abu Ɗalib ya yi imani, na kuwa bai imani. Za ka iya ka gane gaskiya kuma ka ƙi yin aiki da ita. To sai ce masa, akwai daga cikin maganganun da yake ga manzo sama akwai fasda bi amrika ma alayka ghadabatun wabshir wa qarra bi dhaka minka uyuna wallahi lam yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi at-turab dafina wa ataita dinan qad araftu bi annahu min khairi adyan al-bariyati dina laula al-malamatu aw hidaru masabbatin lawajadtani samhan bi dhaka mubina. Yace ka je kai ka tsaga al'amarinka duk yanda kake so, fasda bi amrika, ka je ka bayyana al'amarinka, ma alayka ghadabatun, ba za ka ɗau kaskanci ba, hatta uwasa da fiturabi, da har sai dai na mutu na yi filo da turbaya tukunna an ɗora ƙasa a kaina. Yace wallahi ba za su iya zuwa su zo su cutar da kai ba matuƙar ina yi. Yace ba za su iya ba. Wato yana masa albishi cewa zai kare shi, zai kare shi. Yace ka zo da addini, ni na san addini nan yafi kowane addini. Yace amma ba don tsoron kar a zarge ni ma, kar a dinga zagi na ana cewa na bar addinin babana na bi addinin yaro ba, ni ma da na bi wannan addinin, in ji Abu Talib. Allah bai kaddara masa imani ba, wannan kawai ya hana shi imani, tsoron zargi. Su kuma mu'minai la yakhafuna fillahi lawmata la'in, ba sa tsoron zargin mai zargi su mu'mini. Shikenan yayi bai imani ba da sababin wannan, kuma har ya rasu. Da ya rasu, manzo sama yayi ƙoƙarin ya laƙana masa kalmar shahada, yana cewa ya ammi qul la ilaha illallah kalimatun ashhadu laka biha indallah, wata ruwan uhajju laka biha indallah. Ya baffana, ka faɗi la ilaha illallah, wannan kalman zan kare ka da ita ranar alkiyama. Ma'ana in ka mutu akan la ilaha illallah zan kare ka da ita, ba za ka shiga wutar jahannama ba. Amma in ya faɗi wannan, su Abdullahi bin Umayya suna nan, su Abu Jahal, sai ce masa atarghabu an millati Abdul Muttalib, za ka yi kyaman addinin babanka Abdul Muttalib, ka bi addinin yaro? Sai ya ki faɗa. Manzo sama ya sake maimaita, ka faɗi la ilaha illallah zan kare ka da kalman ranar alkiyama. Sai su kuma su ce masa za ka yi kyaman addinin babanka, ka bi addinin yaro? Har sau uku a ƙarshe dai ya ce wa ala millati Abdul Muttalib, yana naka addinin Abdul Muttalib, sai ya rasu. Shike ne ya mutu ya bar duniya. Manzo sama hankalin sai tashi ya ce wallahi sai na nema maka gafara matuƙar ba a hana ni ba. Sai ko Allah ya hana shi. Allah sai sauran sahabbai ma wanda iyayensu suka mutu akan kafirci suka ce mu ma za mu nema wa iyayenmu gafara. Sai Allah ta'ala ya hana su gaba ɗaya, ce ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Baya kamata ga annabin Allah kai gafara bayan ya bayyana musu cewa ‘yan wutan jahannama ne. Shikenan sai aka hana shi. So duk lokacin da aka kawo wannan kissan, dole ka san cewa imani daga Allah ne, kuma ka ji cewa Ubangiji ta'ala ya yi maka ni'ima da ya yi ka musulmi, ba wayonka ba ne, ba dabaranka ba ne, kuma ba ƙoƙarin wani ba ne. Don duk ƙoƙarin mutum bai kai ƙoƙarin manzala sama da ya yi akan baffansa Abu Talib ba. Kuma har Allah ta'ala ƙarshe ce masa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba za ka iya shiryar da wanda kake son ka shiryar ba, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga daman ya shiryar da shi, tare da iya bayaninsa, da iya wa'azinsa, da iya nasihansa, da fasahansa, da balagansa. Wanda har Ubangiji ta ce wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, kana shiryar da mutane zuwa ga tafarki madaidaici, ma'ana kana bayyana musu hanyoyin shirya, ka iya yadda za ka yi bayani a gane. Amma tunda ba shi yake cusa imanin ba, Allah ya ce ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba, za ka iya cusa masa imani. To sai ka gode wa Allah ta'ala kai da aka haife ka a cikin musulunci, Wai waye ne zai gwagwarmaya da kai don ka gane musulunci gaskiya ne? Babu. A cikin musuluncin aka haife ka, iyaye ka sun haife ka musulmai, musulmi. Haka ka taso kaga suna musulunci kake yi. Wannan kawai ya isa ya sa ka gane matsayin iyayenka. Ba a sha wahala da kai ba. Suna nuna maka imani da Allah baiwa ce daga wajen Ubangiji subhanahu wataala. To duk lokacin da ka kawo wannan kissan kuwa sai ka tina da wani Bayahude kuma wani matashi wanda shi kuma yana kyautata manzala sallama, gashi kuma Bayahude ne ba musulmi ba ne. Don a cikin waɗanda ba musulman ba ya kaga wani yana da ɗabi'u masu kyau. Kwana biyu manzo sama bai gan shi ba, ina yake? Aka ce ai bai da lafiya. Manzo sama sai je gaishe shi, tawazu irin na manzala sallama a matsayinsa na annabin Allah. Shi kuma wannan a matsayinsa na Bayahudi kuma yaro matashi, amma manzo sama ya bar gidansa ya tafi har gidansu ya je ya gaishe shi, ya duba jikinsa ya yake. Ɗabi'u irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je duba shi sai ga alaman yaron nan bai zai tashi ba, wannan matashin bai zai kai labari ba. Sai ya ce qul la ilaha illallah, ka faɗi la ilaha illallah, ka musulunta domin ya samu tsira. In ya faɗe ta shikenan aljanna zai tafi. Sai kalli babansa, babansa kafuri ne bai hude. Sai babansa sai ce masa ati Abul Qasim, ka bi baban Qasim, wato ka bi manzo Allah sama, ka bi abin da yake so. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Na shaida ba wanda ta gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzo Allah. Sai musulunta. Yana musulunta kawai sai Allah ya ɗauki ransa. Shikenan. Shi kuma Allah ya masa tawfik, ya masa gidar dogo. Shikenan ya karɓi imani, ya masa gamon katar. Yana rasuwa manzo sama ya juya yana murna, yana farin ciki, yana cewa alhamdulillahi alladhi anqadha bi minan nar. Na gode wa Allah ta'ala da ya anqadhahu bi minan nar. Na gode wa Allah ta'ala da ya tsamar da shi daga wutan jahannama da sababina. Alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nar. Manzo Allah yana murna, ba Yahudi ya musulunta ya cika da imani. To kai kuma ya wani imani ma haushe yake ji wani yayi. Komin kangarewa mutum ya imani abun farin ciki ne a musulunci. Ya kamata ka ji daɗi musulunci ya samu ƙaruwa. Amma wani haushin sabon musulunta yake ji, wai musulmi ne kuma. Idan mutum bai daɗe da musulunta ba ya dinga cewa sabon musulunci ne, haushin sa yake ji, ba son mu'amala da shi ma kwata-kwata. Mitubi ne. Yana da daraja wajen Allah ta'ala. Manzo sama murna ya dinga yi. To wannan kuma shi zai nuna maka komin matsayinka akwai abun da ka so ya yi kuma bai yiwu ba. Ma'ana ina ma da Abu Talib ne imani yadda manzo sama yake so. Yanzu ba Yahudin nan ba dangin iya ba na baba ya musulunta, manzo sama yana murna. Yanzu inda ina ma da Abu Talib ne musulunta, wani irin murna zaka ga zai yi? To amma bai samu wannan ba. Shine ma kullu ma yatamanna al-mar'u yudrikuhu tajrir riyahu bima la tashtahi sufunu. Ba duk abun da mutum yake buri ne zai samu ba. Jirgin ruwa yana tangadi, iska tana ta yawo da jirgin ruwa, kuma jirgin ruwan ba haka yake so. To sai mu gode wa Allah bisa wannan ni'ima ta musulunci. Manzon sama ya tara su ƴan uwan nasa a dutsen Safa, a dutsen Safa. Ya bani Fihir, ya bani Abdimana, ya bani wa, dukkan su dangin sai kira su gaba ɗaya. Ya tara su a wuri guda. Bayan an saukar masa da wannan ayan wanzir ashiratakal aqrabin, me ya ce musu? Yace don Allah da zan ba ku labarin cewa a ƙarƙashin wannan kwarin, cikin kwarin can a bayanmu, bayan wannan dutsen, akwai wata runduna na yaƙi mayaƙa wanda za su zo su yaƙe ku, abokanen gaba sun shirya shiri na yaƙi, suna nan suna zuwa, ku yi ku ɗauki mataki, za ku gaskanta ni ko za ku ƙaryata ni? Suka ce za mu yadda da kai, saboda ma jarrabna alaika kaziban, mu taɓa jarraba ka da ƙarya. A wata ruwa ma jarrabna alaika illa sidiqa, ba mu taɓa jarraba ka face da gaskiya, za mu yadda da wannan. Wato idan ka zama mai gaskiya, mutum bai isa ya ƙaryata ka ba sai dai Ya ce bai zai bi abin da ka zo da shi ba kawai. Kuma ko ya ƙaryata ka a baki ne, kaga manzo sama an san shi da me? Da gaskiya. Shi yasa kai tsaye suka ce amma mu taɓa jarraba ka da ƙarya ba ma. Kaga ba wanda ya sai ce ƙarya kake yi, sai dai mutum ya ƙi kawai. To idan an san ka da gaskiya, duk abin da ka kawo za a yadda da shi. In mutum ya ƙi ma ya san ya bi son zuciyarsa ne, ba wai a bai yadda da kai wani. Amma idan ɗabi'an ka ƙarya ne, ko gaskiyar ma ka zo da ita ba za a karɓe ta ba, sai dai an ji ta daga bakin wani. Daga nan ka lalata ɗabi'unka, ka lalata mutuncinka. Sai suka ce mun yadda. To sai manzo sama ya ce wallahi inni la rasulullahi ilaikum wa inni la nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Wallahi ina muku, ni manzon Allah ne, ina muku gargaɗi gaba ga azaba mai tsanani. Ma'ana in ba ku yi imani ba, Ubangiji subhanahu wataala zai azabtar da ku azaba mai tsanani. Shikenan ni manzo ne, ina muku albishir da aljanna, ina muku gargaɗi da wutan jahannama. Me ya kamata su yi? Ba sai su yi imani ba? Ina Abu Lahab sai ya ce ali hadha jama'atana tabban laka sa'ir al-yawm. Abu Lahab babbansa ne, sai ya ce yanzu don wannan ne zaka tara mu? Sai ya zagi manzo sun ya ce tir da shi don wannan. To shine Allah ya saukar da tabbad yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Aka saukar da wannan ayan, wannan suran, don a rama manzal sama wannan zagin. Saboda haka Ubangiji ta ya ce Allah ya halakar da hannayen Abu Lahab, wato Allah ya halakar da shi. Sai kuma ya ce wa tabba, ya halakan ma. Al-awwalu du'a'un wa Thani ikhbarun. Farkon addu'a ne, na biyun kuma labari ma ake bayarwa. Tabbat ya da abi lahabi, Allah ya halakar da hannayen Abu Lahabi, wa tabba, ya halakan ma, har an karɓa addu'an ya halaka. Kuma Ubangiji ta ala ce zai shiga wutar jahannama, dukiyansa ba ta wadatar da shi ba da 'ya'yansa, sai ya shiga wutar jahannama da shi da matarsa wanda take ɗauko ƙaya tana sawa a hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wucewa. Da aka saukar da wannan ayan, sunan matarsa Ummu Jamil. Da aka saukar da wannan suran, aka bayyanar da cewa sun halaka kuma za su shiga wuta shi da matarsa ɗin. Sai ta tafi masallaci tana neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana zaune shi da Abubakar a masallacin. Amma da ta zo sai ta ga Abubakar, ba ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai take tambaya Abubakar, ina abokinka? Ina abokinka? Ya zage mu, ya ce an saukar masa Qur'ani ya zage mu. Abubakar ya ce bai zage ku ba. Ina yake? Ta kasa ganinsa kuma suna zaune tare, Allah ya kare shi. Ni kenan sai tana kewaye ɗakin Ka'aba tana cewa to zan faɗi wani abu ba wanda ya sai hana ni in faɗa, wato za ta zage shi a waƙa. Sai ta ce muzammaman qalaina wa dinuhu abaina wa amruhu asaina. Tana ta waƙa muzammaman qalaina wa dinuhu abaina wa amruhu asaina. Tana cewa muzammaman abun zargi ne, qalaina muka ki, wa dinuhu abaina ko mun ki addinin sa, wa amruhu asaina mun saba umarnin nasa. Da duwatsu fa ta zo za ta bugi manzo sama, za ta jefe shi da duwatsun ba ta gan shi. Shikenan ta waƙansa ta tafi. To yanzu wannan wa ta zaga? Anya manzo Allah sama ta zaga kuwa? Don cewa ta yi muzammaman qalaina, abun zargi, abun aibantawa. Shi ko manzo sama Muhammadun ne, abun yabo ne. Shi yasa manzo Allah yake cewa Abubakar ya ce baka ga yadda Allah ya kare ni daga zagin Qurayshawa ba? Yasubbuna muzammaman wa ana Muhammadun. In sun tashi zagi sai su zagi abun aibantawa, ni kuma abun yabo ne. Ba sa iya faɗan Muhammadan din su zage, sai dai su zagi muzammama. Muzammaman kuma ba sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wani mutum daban can suke zage ba shi ba. Allah ne kuma ya kare shi. Wallahu ya'simuka minan nas. Allah zai kare ka daga sharrin mutane. So wannan manzon Ubangiji ta ce masa fasda bima tumar, ya bayyanar da da'awansa bayan da ana yi a sirrance, ana yin ta a hankali a hankali, lokacin yayi. To daga nan kuma faɗa ta fara, gwagwarmaya aka fara har aka hijira aka tafi Madina aka bar Makka. Fasda bima tu'mar, wasu sun ƙara mata fassara Suka ce ma'ananta ka rarraba wato taron kafiran nan, ka rarraba kalmominsu. Don fasda daga shukka ne, daga tsaga abu ne. As-sada shine tsaga abu. Ka tsaga su da sababin abin da aka umarce ka da shi na tauhidi, wato ka raba kansu. Farrik jam'ahum wa kalimatahum, ka raba su, ka raba taron nasu, ka raba kawunan su da kalmarsu. Ta wace hanya? Ta hanyar kira zuwa ga tauhidi da imani da Allah. Kafurai kansu ba yana haɗe ba ne akan me? Akan kafurci. To da maza su ya zo ya yi kira zuwa ga imani, ai duk wanda ya imani da shi yanzu ya rabu da wa'incan kafurai, ka kansu na rabuwa, ana janye wannan, ana janye wannan, shikenan kansu sai ya rabu. Sai ya zama waɗanda suke tare da su daɗin da suka yi imani su ne abokanin gabansu, su sai na Umar da Hamza da sauransu. Ana a haka kuma har aka je aka gwabza yaƙi a Badar. Duk wanda ya imani yanzu ya tashi daga jama'ar Abu Jahal ya koma jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka aka dinga yi har aka zo aka gwabza yaƙi. Manzon sun har ya zo ya ƙwace musu shugabancin gaba ɗaya. Shugabanci ya koma na nusa Makka ma aka ƙwace ta ba an kakkashe manyan su a Badar. To kaga wannan raba kai ne kenan. Saboda haka kenan kwanakin ba na yi bayani a nan a karatu da muka yi na maganar sunna. Duk lokacin da ka zo za ka kira mutane zuwa ga tauhidi tsantsa, tauhidi na haƙiƙa irin wanda Allah ta'ala ya aiko manzala sama da shi, kana kiran mutane zuwa ga sunnar manzala sama, kana yaƙan shirka da bid'a, to sai wani sai ya ce ai wannan wa'azin zai kawo rarraban kai, zai kawo rarraban kai. Abin da ake so shine kai wa'azin da ɗan bid'a zai ji daɗin sa, ɗan sunna ma zai ji daɗin sa, a haɗa kai a tafi. Sai na ce to ai irin wannan haɗin kan Allah baya son sa. Dan da Allah yana son haɗin kai akan barna da bai zai aiko annabawa ba, domin annabawa sun raba kan al'ummansu kafin su yi nasara. To idan ka zo kana wa'azi akan sunna, bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi, to ga wannan ɗa da uba ne dukkaninsu suna kan bid'a, sai ɗan ya gane sunna sai ya bar aƙidan babansa. Me kai kenan? Ba ka raba kan ɗa da uba ba? To yanzu wannan raba kansu ɗin alheri ne ko sharri ne? Alheri ne, alheri ne. An rage barna. Da su biyu ne suke cikin ɓata, yanzu kuma ɗaya ne ya rage, ɗayan ya yi tawaye. Saboda haka wannan malami da ɗalibinsa, ka ɓalle malamin ko ka ɓalle ɗalibin, ba ci gaba ba. To amma idan zuwa kai kana ɗan rarrashin su, kana ta lulluɓe musu matsalolinsu, ka musu gata ne? Baka musu gata ma. To shi yasa masu cewa wai wa'azi irin wa'azin masu da'awan sunna yana kare rabuwan kai, to ai dama rarrabuwan kan ake so ai, ba su gane ba ne ai. Idan kan bai rabu ba, ta ina za a gane gaskiyan? Sai ka raba ɗa da ubansa, sai ka raba aboki da aboki, ɗalibi da malaminsa, kaga nan ne zai karɓi. Don matuƙar yana tare da su, to ba zai karɓi gaskiya ba har abada. Ba shi yasa zaka ga su yan bidi'an wanda suka tsufa a cikin ta, za ga duk ƴaƴansu in sun taso me suke zama? Su ɗin ne. A'a, farko in sun taso akan bidi'an suke tasowa. To har sai da'awan sunna ta shiga, sai ta je ta tarwatsa gidan. Sai kaga matasan suna fahimtan sunna, da sun fahimta kuma sai kaga suna rabuwa da iyayen a aƙida, sai ga suna rabuwa da su. To suna gane gaskiya ne. Amma inda za a bar su a haka, haka za a yi ta tafiya, haka za a yi ta tafiya. So haɗin kan da yake akan gaskiya, to shine haɗin kan da ba a son a riba shi. Kun haɗu akan tauhidi, kun haɗu akan alƙur'ani, kun haɗu akan sunnan manzala sassama. To wannan kan kun haɗu akan musulunci. Wannan duk wanda ya zo ya ce zai riba kanku to shaiɗan ne, don dama kuna nan akan gaskiya. Har manzala sama ya ce duk wanda ya zo ya samu kanku a haɗe ya zo zai riba ku, ku yaƙe shi, wato zai riba ku da addinin ku kenan. Amma in dai akan ɓarna ne, to gara ka je ka tarwatsa wannan taron, ka je ka sa musu shakka, sai ka wabto wasu daga cikinsu suna fita, sai kaga wannan ma ya bi wannan, in da shi ma yana ɗan ɗari ɗarin bi, ya gane gaskiyan amma yana ɗan tsoro tsoro, sai ga ɗan uwansa ya balle, shi ma sai kaga ya balle. A haka haka sai kaga al'umma sun shirya. Shi kuma wani yana cin amfanin wannan abun ne, ba zai iya nunawa ba, ba zai iya fita ba. To shine wani suka ce fasda bima tumar, ma'anansa ka rarraba kan Kafiran nan da tauhidi, ka raba kansu da tauhidi, domin dole wasu za su yi imani, wasu ba za su yi ba. Da zarar an samu haka, shikenan sun rabu, shikenan an samu wasu sun samu shiriya. Allah ya samu gane. Qala Imam an-Nawawi ya ce, wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce, anjayna alladhina yanhauna 'anis su'i, mun hana, mun tseratar da waɗanda suke hana munanan ayyuka, wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukun. Sai muka kama, wa akhadna alladhina zalamu, muka kama waɗanda suka yi zalunci, wato suka yi kafirci, bi azabin ba'isin, da azaba mai tsanani, bima kanu yafsukun, saboda fasikancin da suke yi. Mun tseratar da waɗanda suke hana munanan ayyuka, mun kuma kama waɗanda suke munanan ayyukan da azaba mai tsanani saboda fasikanci da suke. Fasikanci shine sabawa Allah, saboda sabawa Allah da suke yi, ba wai zina suke yi ba. To wannan kissa ce ta ashabu sabt, wasu daga cikin Banu Isra'il wanda Ubangiji ta'ala ya hana su su ranan Asabar, wato kamun kifi ranan Asabar, sai kuma suka je suna yi. To sai Allah ta'ala ya jarrabe su, mutanen alƙaryan Aila, sai Allah ya jarrabe su ranar Asabar ɗin kifayen suna zuwa sosai, ga su a bayyane, amma kuma an hana su ranar Asabar. Ranar da ba ran Asabar ba kuma sai ka zo ka nemi kifin ka rasa, da ƙyar da ƙyar za ka samu. Wannan shine ibtila'i, Allah ya jarrabe ka kenan. Da za ka yi haƙuri a hakan kuma sai ka ga Ubangiji ta'ala ya ɗauke maka wannan jarrabawan. To amma sai suka ƙi haƙuri, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce, was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri iz ya'duna fi sabti id ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Ka ba su labarin wannan alƙarya ta Aila wanda take kusa da kogi, wanda suke ta'addanci ranar Asabar, wato suke ƙetare umarnin Ubangiji ta'ala ranar Asabar, domin kifin yana zuwa musu ranar Asabar a sarari gashi nan, amma an hana su kama shi. Ranar da ba Asabar ba kuma kifin baya zuwa. To Allah ta'ala ya jarrabe su ne, ce kazalika nabluhum bima kanu yafsukun. Mun jarrabe su saboda fasikancin da suke. Wato shi ma wannan hana su kamun kifi ran Asabar din da sababin wani laifi da suka yi a baya ne, kamar yadda Yahudawa aka hana su wato cin abin nan kitsen raƙumi da sauransu. Saboda me? Saboda wa bi zulmin min alladhina hadu. Kaga kenan sun yi zalunci, sun yi sabon Allah ne, sai aka haramta musu tayyibat, abubuwa masu daɗi, sai aka ce an haramta musu shi. To idan ka saba wa Allah ta'ala, sai Allah ya haramta maka abu na jin daɗi. Ko dai shari'a ta sauka ta haramta maka wannan abun, ko kuma babu shari'an kamar irin yanzu saboda sabon Allah da kake yi, to komin arzikinka, komin wadatanka, komin shugabancinka, sai Allah, komin iliminka, sai Allah ya haramta maka jin daɗin rayuwan. Gashi kana da komai Allah ya mallaka maka, amma baka jin daɗin abun. Allah ya jarrabe ka kenan saboda sabon Allah da kake yi. To su ma saboda sabon Allah sai aka hana su wato kamun kifi ɗin. To da aka zo sai wasu suka ɓalle, sai suka kasu kashi uku mutane. Ka san na Allah baya karewa. Wayannan sai suka je suna kama kifi ranar Asabar, wayannan kuma suna hanawa, wayannan kuma sun yi shiru ba sa cewa komai. To amma masu kamun kifi ranar Asabar ɗin ma wai suna yi wa Allah wayo ne, ba ran Asabar ɗin suke cire kifin ma, amma za su zo su naɗa tarko ranar Juma'a. Ran Asabar kifin ya zo sai ya shiga, ranar Lahadi sai su zo su kwashe kifin. Kaga sai suka ce ai to ai mu ba ran Asabar muka yi farautan ba, ba ran Asabar suka yi suɗin ba, ranar sai shiga su ranar Lahadi suka cire. Wasu na son su yi wa Allah wayo, shi kuma Ubangiji ta'ala ba a masa wayo, ba a masa wayo. Shi yasa da ya haramta kitsen mushe, a yi haramta a ci, sai ya haramta kuma ka je ka shafa fatanka ko kai wani amfani da shi. Shikenan sai suka je, sai masu wannan wayon, sai aka samu wasu bayin Allah suke hana su.
Suke ce musu bai kamata ku yi ba, Ubangiji ta'ala ya hana. Allah ta'ala ya hana su ranar Asabar, ya hana kamun kifin nan. Ya ce mu ba ran Asabar ba ne. Ha, to ba ran Asabar ne kifayen suka shiga tarkon ku ba? Kaga ran Asabar ne kenan ko ka kama su. Ciro su daga kogin ne ba ran Asabar ba, amma kama kifin ka ranar Asabar ne, don ran Asabar ne ya shiga tarkon. Suka ce sam su ba haka ba ne, saboda taurin kai kuma sun sani. To da aka yi haka sai wasu da wa'inda ba sa hanawan kuma sai suka ce lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. Don me yasa za ku zo kuna mutane wa'azi, mutane da Allah zai halakar da su, ko yi musu azaba wanda take mai tsanani? Me yasa kuke haka? Sai suka ce ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Mu muna yin haka ne don mu ba da uzuri zuwa ga Ubangiji. Allah ta'ala hana, idan mun hana mu mun fita, kuma muna yin haka ko da su ji tsoron Allah su daina kama kifin. To me ya faru? Wayannan na kamun kifi, wayannan na hanawa, wayannan sun yi shiru. To sai Ubangiji ta ce falamma nasu ma zukiru bihi anjayna alladhina yanhauna anis su'i wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukun. Ita ce ayan da Imam Nawawi ya kawo mana. Yayin da suka mance da abun da aka gargade su da shi, kaga nan ba mantuwa ba ne, Allah ba ka mutum da mantuwa, mancewa ne. An musu gargaɗi sai suka mance da gargaɗin. Shikenan Ubangiji ta ce sai muka tseratar da masu hana a kama kifin, abun nan masu hana kamun kifin, sai muka tseratar da su, su ne waɗanda yan hauna ani so, sai muka kama waɗanda suke kamun kifin kuma da azaba mai tsanani saboda sabon Allah da suke yi. Wani azaba ne mai tsanani aka kama su da shi? Shine an mai da su birrai da aladu. Falamma atau amma Nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Yayin da suka yi girman kai suka ƙi su daina abin da aka hana su, sai Allah ta'ala ya ce ku zama birrai, sai suka zama biri. To su ɗin akwai manyan su akwai ƙananan su. Manyan su sun zama birrai, ai ƙananan kai. Manyan kuma aka mai da su aladu, suka zama aladu, aladi. To lokacin da wayannan suka hana, aka ƙi hannuwa, suka ƙi hannuwa, to sun sa katanga tsakaninsu da wayannan mutane, domin su lalle sun gano Ubangiji ta'ala zai halakar da su tunda suna kamun kifin nan, sai suka sa katanga tsakaninsu suka koma gefe. To shikenan ko sai azaba sai ta sauka musu. Suna nan suna rayuwansu sai suka ji shiru fa ba sa jin motsin yan uwansu, amai da su biri, sai kukan biri kawai da alade. Sai suka hauro katangan suka ga gaba ɗayansu an mai da su dabbobi, birrai da aladu. Suka shigo ciki. Kai mutum wanda ba halakar ba za ka iya gane ɗan uwanka ba don ya zama biri, amma su birran suna iya gane ƴan uwansu, wayanda aka mai da su birran suna iya gane ƴan uwansu. Sai mutum ya hango ɗan uwansa sai zo yana sunsuna shi, yana sunsuna shi, to a nan ne zai gane ɗan uwansa ne fa. Sai ce to ba mun gaya muku ba, mun hana, mun hana, mun hana ka, mun hana ka, amma sai da ka je kai gashi abin da ya faru da kai. Iya abin da za su iya gaya masa kenan, ba su isa su dawo da shi ko mutum ba. Wanda ya zo ya sunsuna ɗan uwansa, da ya hango ɗan uwansa zai gane, ya zo da gudu yana sunsuna shi, shi ko bare gane shi ba don ya zama biri. To a haka Allah ta'ala ya halakar da su. To shin birran da muke da su yanzu asalin su wa'annan mutane ne ashabu sabti wanda aka mai da su biri, su ne suka dinga haihuwa suka zama birrai irin na yanzu? Amsa shine a'a. Amsa shine a'a. Abdullahi bin Abbas ya ce ai Allah bai taɓa mai da mutane wata halitta ba face ya halakar da su, ba za a ƙyale su ba ai. Ah, to kafin sun ba birran ne? Kafin sun akwai kila aka mai da su biri, kuma ko babu ma Allah zai iya halittan kuma birran kuma daban. So ba wa'annan mutanen ma ne. Kisa masu cewa wai asalin biri mutum ne, ai asalin mutum biri ne, ko asalin biri mutum ne, wannan ba gaskiya ba ne. Dabba ce wanda Allah ta'ala halicce ta. To a nan Ubangiji ta'ala a Qur'ani ya ce ya tseratar da waɗanda suka hana su ɗin, kuma ya halakar da masu yin su ɗin. To ina labarin wanda ba su yi ba, ba su hana ba? Ina labarin su? Allah ta'ala bai faɗi labarin su ba, bai faɗi mai makomansu ba. Wasu malamai suka ce su ma an haɗa su kawai, an halakar da su su ma.
Saboda mai? Saboda ba su hana ma. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ka ji tsoron fitina ba iya wanda ya jawo ta za ta shafe shi. Suka ce ai hana mummunan aiki wajibi ne, tunda ko ba su hana ba to su ma sun yi laifi, an haɗa da su gaba ɗaya. Wasu malaman suka ce a'a, su ma an tseratar da su, an tseratar da su. Wannan maganan kila ita za ta fi rinjaye, an tseratar da su. To amma me yasa za a tseratar da su? Na farko ba su aikata mummunan aikin ba, wala taziru waziratun wizra ukhra. Ko da ba su hana ba, hana mummunan hanawa laifinsa bai kai yin su din ba, ai wancan laifin ya fi wannan girma. Sannan na biyu kuma sun yi fushi, sun ce lima ta'izuna qauman, lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadidan. Ku ƙyale su, mutanen da Allah zai halakar za ku tsaya kuna bata lokacin ku. Kaga sun yi fushi akan aikin da suke, sun yi fushi da su gaba ɗaya. To wannan fushin da suka bayyana ba sun ki abun a zuciyansu ba? To dama matakin nawa ne? Ko da hannunka ko da harshenka ko ka canja a zuciyanka. Duk abin da ba nan ba shine matsala. Kaga tunda suka nuna fushin su cewa wallahi kuna bata, ku ƙyale su Allah ya halakar da su, shine ma'ana abin da suka yi. Ku tsale su kawai Allah ya halakar da su kawai. To suka sai malamai suka ce to tunda dai har suka nuna fushin su, to Allah ta'ala ya tseratar da su, domin ba su yi ba kuma ba su yarda da aikin da ake yi ba. Amma da murna suke suna dariya sun yarda da abin da ake yi, su ma sai Allah ta'ala ya hada da su ya halakar da su. To kenan wannan ayan tana tsoratar da mu cewa idan ana munanan ayyuka, kai kuma sai ya zamana wato kayi shiru baka hana ba, to bala'in da ya samu wayannan mutane zai iya samun ka, musamman in ka yarda da wannan. Don as-sukutu ridan, sun ce shiru yarda ne. Domin an kawo su a nan, an kawo wannan, Imam nan ya kawo wannan ayan a nan zai nuna maka matsayin masu hana mummunan aikin su fa an tseratar da su, su ba a shakka akan su ittifaqan, an yi ijma'i akan wannan. Da kuma azaban da aka saukarwa masu aikata munanan ayyukan, kaga su ma ittifaqan ba saɓani. To amma wanda suka yi shirun nan fa akwai shakkan an halakar da su ne ko kuma an tseratar da su suma. To kaba da haka kar ka kuskura ka zama cikin kashi na uku. Ana barna, wayannan na ƙoƙarin hana kai kuma ka miƙe kafanka ka yi shiru, sai a kasa gane makomanka, ko kuma abun ya zo sai ya haɗa da kai gaba ɗaya kawai. Allah ya tsare mu. Sai ya ce wal ayatu fil babi kathiratun, aya a wannan babin, ayoyi a wannan babi na umarni da kyakkyawan aiki da hana mummunan aiki kasiratun suna da yawa, sannan ma'lumatun kuma sanannu ne. Imam Nawawi ya takaita mana akan wa'annan aya ne, amma ba haka ba ko wal asri ka ɗauko ita ma za ta shiga cikin nan ai. Innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi. Kaga wasici da gaskiya ba umarni da kyakkyawan aiki ba, da hana munanan ayyuka. Wa tawasaw bis sabri, suka wasici da haƙuri, umarni da kyakkyawan aiki. So ayoyi da yawa za su iya shiga nan, amma ya takaita tunda sanannun ayoyi ne. Sai ce wa amal ahadith, amma hadisai. To saura minti ɗaya, ina ganin bari mu tsaya domin mun shiga cikin hadisin ko bara mu bashi haƙƙin sa yadda ya kamata ba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.